Biyu, uku, huɗu, biyar, shida, duka tafsiri ne na Hausa. A wannan kwafi nawa, na same shi ne daga wakilin gwamnan jihar Kogi. Me matsalar ne? Rage kawai, ina ganin haka. A wannan kwafi nawa na same shi ne, kamar da na faɗa, na same shi daga wakilin gwamnan jihar Kogi, Gwamna Yahaya Bello, kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya siya fi sabilillahi aka raba wa malamai masu tafsiri a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya saka masa alkhairi, kuma abin da yake nema na alkhairi Ubangiji subhanahu wataala ya sada shi da shi. Manufa da yake da shi ta alkhairi ga al'umma, Ubangiji subhanahu wataala ya kai shi ga ita, ta yadda zai ci gaba da irin waɗannan ayyuka na taimakawa addini. Kuma insha Allah ta'ala da shi zan yi amfani da shi gurin wannan tafsiri da za mu yi na wannan watan Ramadana mai albarka ga baki ɗaya. Na samu ta hanyar Alaramma Saifullahi Umar Kera, wakilin mai girma gwamna kuma ɗan takarar shugaban ƙasa. Abin da nake so in gabatar a wannan majalisi mai albarka shine, ina fata a wannan majalisi mai albarka mu ma za mu yi hoɓɓasa mu samar da waɗannan littattafai ga malamanmu da suke yin tafsiri a Tafa Local Government. Tafa Local Government aƙalla muna da majalisi na tafsiri irin wannan guda 28. Kuma kowane malami daga cikin malaman waɗannan gurare tafsiri yana buƙatar irin wannan tafsirin. Ina tunanin ni kaɗai ne na samu a Tafa Local Government gabaki ɗaya daga hannun mai girma gwamna. To muna fata wannan majalisi mai albarka zai samar da wannan tafsirin aƙalla kwafi 20 ga malamanmu da suke yin tafsiri a Tafa Local Government. Insha Allahu ta'ala muna so kafin watan Ramadana ya ƙare, daga wannan majalisi mai albarka mu samar da kwafin wannan tafsirin kamar haka: ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Aƙalla an san samu ne mu samu kwafi 30. Shine kowanne malami mai tafsiri zai samu guda ɗaya a Tafa Local Government. Amma in ba mu samu ba, muna so aƙalla mu samar da kwafi 20. Duk wani masallaci da ake yin tafsiri ya zamo mun danka wa malamin da zai yi tafsiri da shi. Babu wani aiki da ya kai girma, babu wani abu da yake da daraja a gurin malami kamar littafi, musamman littafin tafsiri, musamman ga mu ƙananan almajirai. Ba na maganan manya-manyan shehunnai da manya-manyan daktoci da suke tafsiri, ba sa buƙatar irin wannan tafsiri. Amma mu malamai a mataki na local government, ƙananu ƙananun malamai, muna buƙatar irin wannan tafsiri matuƙa. Na duba shi na ga matuƙar mahimmancinsa, kuma malamanmu na Tafa Local Government suna da buƙatar wannan tafsiri. Da haka wanda zai iya siyan guda ɗaya, ya sai guda ɗaya, ya ce gashi a bawa ɗaya daga cikin malaman da suke tafsiri. Wanda zai iya siyan guda 20 ɗin gaba ɗaya ya siya. Mutum 10 da za su iya haɗawa su sai guda ɗaya su siya. Wanda za ta iya sa mijinta ya sai guda ɗaya ya siya. Wanda zai siya ya ba da sadaka ga mahaifinsa ko mahaifiyarsa ya siya ya bayar. Muna so insha Allahu ta'ala kafin watan azumin Ramadana ya ƙare sai mun raba wa malaman Tafa Local Government gaba ɗaya irin wannan tafsirin aƙalla kwafi 20 da yarda Allah insha Allahu ta'ala. Da haka duk wanda ya san yana da iko Ko kuma yana da wanda zai iya sawa ya yi, to muna buƙatar kwafi 20 na wannan tafsirin da za mu raba wa malaman Tafa Local Government. Sannan kuma wannan littafin tafsirin Alƙur'ani, matuƙar an ci gaba da yin amfani da shi, matuƙar an ci gaba da karanta shi, duk wanda ya ba da gudunmawa, malami mai tafsiri ya mallaki wannan Ƙur'ani, ya mallaki wannan tafsiri, to ladan zai bi shi tsawon rayuwarsa. Wannan yana cikin sadaqatul jariya. Duk lokacin da aka karanta aya ɗaya ta Alƙur'ani aka fassara, sai wannan ladan ya je miki, ko sai wannan ladan ya je maka, sai wannan ladan ya je maka cikin kabarinka. Yanzu wannan tafsirin da na karanta a zaman da muka yi na Suratul Mulk, da ayar da na ja na karanta, kwatankwacin irin ladan da kowa zai samu a nan. Gwamna Yahaya Bello da ya ba da wannan littafin ya zo hannuna, wannan ladan zai je ya same shi. Idan kuma ya mutu, wannan ladan zai je ya bi shi cikin kabarinsa. Wannan shi ne abin da ake cewa sadaqatul jariya. Da haka wanda yake so ya yi wa iyayensa wani abu da zai faranta musu, ko ladan ya ci gaba da zuwa cikin kabarinsu, to ga dama ta samu. Wannan nawa kun duba za ku ga akwai tambari a jiki wanda yake nuna cewa ga daga inda littafin ya fito. Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu dace. Da haka duk wanda ta ga cewa mijinta yana da ƙarfi za ta iya saka shi yayi, to in zai iya siya, ya sai mana guda 20 ko guda 30. Na za mu faɗa. An gane? Ya sai mana guda 30 ɗin gaba ɗaya. Za mu kira malaman insha Allahu ta'ala a gurin da za a ba su, kowa zai gani. Za a raba, kowane malami, kowane masallaci za a ba su. Idan kuma ɗaya zai iya siya, ya siya. Idan kuma wanda zai iya haɗawa ma, ku 10 ku haɗa ku sai guda ɗaya, ku ce ga shi sadaqatul jariya gare ku ko ga iyayenku, kada ku bari wannan garaɓasa ta wuce ku. Kuma na san insha Allahu da yardar Ubangiji kafin watan Ramadana ya ƙare sai mun samu littafan nan aƙalla guda 20 ko guda 30 ko kuma gwargwadon abin da Ubangiji subhanahu wataala ya hore mana, kuma za mu sadar da su ga malaman da suke yin tafsiri a Tafa Local Government insha Allahu, in dai muna da mu da rayuwar mu. Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da ake kashi wala yayi ya sauka?
Za ka yi magana kuɗi wannan.
Eh, kashi kawai.